An karrama ɗan sandan nan da ya ƙi karɓar rashawar dala 2,000 a Najeriya. Masu buƙata ta musamman sun buƙaci gwamnatin Najeriya ta rinƙa kulawa da muradunsu. An soke wasu daga cikin jiragen da za su yi jigilar 'yan Morocco zuwa Qatar. Wasu abubuwa sun fashe a tsakiyar birnin Kyiv na Ukraine. Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. Sunana dai Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Cibiyar wayar da kan al'umma kan shugabanci na gari da tabbatar da adalci CAJA ta karrama jami'in ɗan sandan nan da ya ƙi karɓar cin hancin dala 200,000. Yayin taron karramawar an gabatar da lacca da muhimmancin girmamawa da kimantawa ga waɗanda suka cancanta don ƙarfafa hanyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin al'umma. Taron girmamawar da kuma lacca ya gayyaci masu ruwa da tsaki a fannin yaƙi da cin hanci da rashawa, inda aka tattauna muhimmanci da nagarta a matsayin hanyar magance matsalar cin hanci. Waɗanda suka shirya taron sun ce a Najeriya ana yaƙi da matsalar cin hanci da rashawa ta hanyar kama masu aikata laifin a hukumance da hukunta su ko kuma yi musu terere. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda ACP Daniel Ama shine mutumin da aka karrama saboda bajintar da ya yi na mayar da maƙudan kuɗaɗen da aka bashi a matsayin cin hanci da rashawa. Babban sifetin 'yan sandan Najeriya IGP Alkali Baba Usman, wanda DCP Abubakar Zubairu ya wakilta, ya ce sun yi matuƙar farin ciki da cibiyar CAJA ta lura da cewa akwai nagartattun jami'ai a cikinsu, kasancewar akasarin jama'a na yi masu kallon gurɓatattu a koda yaushe. Ƙungiyar masu buƙata ta musamman a Najeriya ta yi kira ga gwamnati da ma masu ruwa da tsaki akan a biya musu buƙatunsu guda uku. Ƙungiyar ta yi kiran ne a wajen wani taron ranar tunawa da masu buƙata ta musamman da aka yi a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ƙungiyar ta shaidawa majiyarmu cewa abubuwa da take so a biya mata buƙatu a kansu sun haɗar da shigar da mutanensu cikin tsare-tsaren ɓangaren bankuna da ma sabbin tsare-tsaren da Babban Bankin ƙasar ya kawo a kwanan nan. Shugaban ƙungiyar Isiyaku Adamu Gombe ya ce ko kaɗan Babban Bankin Najeriya baya la'akari da wasu daga cikinsu, musamman marasa gani, idan zai ɓullo da wasu tsare-tsare. Ya ce don haka suke so gwamnatin tarayya ta sa a rinƙa tunawa da su a dukkan wani abu da za a fito da shi sabo. Abu na biyu da ƙungiyar ta buƙaci gwamnati ta yi mata shine batun dokar haƙƙin mallakar da ke gaban majalisa a halin yanzu. Suna buƙatar shugaban ƙasa ya sanya hannu a kai saboda akwai abin da ya shafi mutane masu buƙata ta musamman a ciki. Sai abu na uku da ƙungiyar ta ce tana so a yi mata shine 'yan takara da jam'iyyun Najeriya su rinƙa sanya manufofin masu buƙata ta musamman a dukkanin manufofin da suke so yi wa al'umma ko ƙasa a lokacin da suka kai ga madafun iko. Isiyaku Adamu Gombe ya ce suna da buƙata da suke so a cika musu, a don haka suna so su ji manufofin 'yan takara don su san waɗanda za su zaɓa. Ƙididdiga ta nuna cewa mutane masu buƙata ta musamman a Najeriya sun kai kashi 15 cikin 100 na al'ummar ƙasar, wato kimanin mutane sama da miliyan 30 kenan.
Magoya bayan tawagar Morocco da ke fatan zuwa kallon wasan ƙasar da Faransa a ranar Laraba sun fuskanci ɓacin rana yayin da aka soke wasu jiragen da ya kamata su yi jigilarsu da kuma matsalar ɓacewar tikiti. Kamfanin jirgin ƙasar Royal Air Maroc ya soke tashin jirage bakwai a yau, yana mai ɗora laifi ga hukumomin Qatar. Wasu 'yan ƙasar da suka riga suka isa Qatar sun ce babu tabbas akan dubban tikitin da hukumar ƙwallon Morocco ta yi alkawari. Morocco dai ta kasance ƙasa ta farko daga Afirka kuma ta farko daga ƙasar Larabawa da ta kai zagayen dab da ƙarshe a gasar cin kofin duniya da ke gudana a Qatar. Kuma yanzu haka ana kan fafatawa tsakanin ƙasar ta Morocco da Faransa. Za mu kawo maku sakamakon wasan a labaranmu na gaba. Jami'ai a Ukraine sun ce sun harbo jirage marasa matuƙa da dama a yayin wani hari da Rasha ta kai a babban birnin ƙasar, wato Kyiv. Rahotanni sun ce an ji ƙarar fashewar abubuwa jim kaɗan bayan wani hari ta sama da Rashan ta kai. Jami'an Ukraine sun ce da alama jiragen marasa matuƙan irin waɗanda ita wato Iran ta aikawa Rasha ne. Tun a watan Oktoban da ya wuce Rasha take kai hare-haren makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa kan tashoshin makamashin Ukraine. Shugaban babbar tashar samar da makamashin Ukraine ya ce hare-haren na ranar Laraba da Rashan ta kai ba su lalata kayayyakin aikin tashar ba, kuma hakan na da nasaba da irin jajircewar da dakarun ƙasar ta Ukraine ke yi, in ji shi. To duka-duka labaran kenan a madadin editan da ya tace labaran, Nura Muhammad Gusau. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku saduwar alheri.